Wannan mata mai suna Malama Zainab ta miƙa ƙorafinta ne ga ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da ke Sokoto ta hannun ɗan gwagwarmayar nan Comrade Hussaini Muhammad, tana mai zargin cewa babban malamin nan Sheikh Farfesa Abubakar Riba na ƙoƙarin ƙwace mata gida, har ma ta ce ya yi amfani da jami'an Hisba wajen shafa mata jan fenti tare da bata wa'adin ta tashi cikin makonni 2.
Ya nemi barazanar zai ƙwace min gida, ya zo da shi da yara nai 'yan Hizba, sun yi min zane ga gida, za su rushe min gida, su ya hadda yaban sati 2 zai rushe gida. Ina roƙo da Allah da Annabi da ƙungiya ta jihar Sokoto taimaka mini ga wanga lamari wanda aka ce ma Malam Riba ɗan Hizba ne. Sannan lokacin na sai hili ga wani bawan Allah wanda aka ce ma Isa Jore, shi ya gidan Dulu, ana ce mai Isa, ya sai min hili, ya sai min hili, na fara gina hili, na gina hili, na shiga cikin gidan. Yanzu tsawon shekara 5 ina cikin gida, sai ga Malam Riba ya zo da shi da yaran shi zai roshe min gida, ya yi min zane, ya huhu da ginoni, zai roshe gida nan da sati 2 in tashi zai roshe gida. Don Allah ina neman taimako ga ƙungiya ta jihar Sokoto, maza da mata, don Allah da su taimaka mini.
To sai dai a nasa ɓangaren babban malamin Farfesa Abubakar Riba ya yi watsi da wannan zarge-zarge, inda ya bayani dalla-dalla kan abin da ya sani game da wannan lamari.
Ba shakka na saurari wannan bidiyon, amma kuma na yi bakin ciki da jin ciwo game da gani wannan bidiyon na wannan boyar Allah wadda ni ji cikin kun ta ayyana sunanta cewa sunanta Zainab. Abu na farko, wannan mata wallahi dai ne ban santa ba, kuma ban taba ganin ta ba. Ban sani ba ita in ko ta taba gani na, wallahu ta'ala alam, amma ni dai kan wallahi ban ma taba ganin ta ba. Kuma bana da gida a gidan Dilo. Ban da gida, ban da hili a gidan Dilo ta inda ta ambata ɗin. Sannan kuma ban taba tunani in je in roshe gidan mutum ba ko gidan wani, ba gidan Dilo ba ko gidan kowa, ban taba wannan tunani ba ne. Amma akwai abin da nake iya tunani cewa kila yana yiwuwa wannan ne take son ta yi amfani da shi. Akwai wani bawan Allah da ake ce Malam Muhammadu Mina, wanda Allah ya karɓi rayuwa ta yanzu kusan shekara 8 zuwa 9 da ya rasu. To ya bar marayu guda biyu, Abdul Azizi da Abdurrahman da Abdul Aziz. Su wa'annan yaran guda biyu an raba gado, sai ina riƙe da wa'annan yaran saboda zama lafiya da muka zauna da babansu. To sai ya nace bari a saya musu fili domin in suka girma su yi amfani da shi. To mun je mun sai wani hili a 25 ga watan 2 2021 a nan gidan Dilo. So bayan mun sai wannan gidan a hilin, bayan shekara 3 sai wannan matar uwar marayun ta je ta iske gila, ta zo ta gaya min. To shine sai ni je ni nemi wanda ya sai min da wannan wurin, aka zo muka zauna da shi da shaidannu duka. To akwai wani mutum da ta ambata cikin bidiyon ta wannan matar, ana ce masa Isa, yana cikin shaidannun sayen wannan wurin. To ashe kuma shi ne ya zo ya ɗibi wannan hilin, ya haɗa da hanya, sai ya sayar ma wata mata. To yana yiwuwa ita wannan matar da aka ce ita ya siyan ma, kila bidiyon ta ne. To da muka zo sai anka bincika, aka tabbatar da dai sun shigo wannan wurin, kuma muka zo da takardunmu da komi, aka tabbatar da dai sun shigo wannan hili. To shine sai muka kai complain a Land and Housing na jihar Sokoto. Su ma suka zo aka bincika, aka tabbatar da ta ya shigo wannan wurin, suka sa masa jan fenti kusan shekara 2 da suka wuce yanzu. Suka sa masa jan fenti, suka ce ya ce wannan gilar tasa. Ya je iske sarkin yaƙin Gagi, da yake yaron sarkin yaƙin Gagi ne kamar yadda ke faɗa. Ya iske sarkin yaƙin Gagi, sarkin yaƙin Gagi ya haɗo shi da wani dattijo mutumin kirki tare da shi. Suka zo suka same ni. Don Allah, don Allah a ban musu wannan wurin da sun kaci. Ni ce inda nau ne da zan ban maka. Amma tunda na marayu ne, gaskiya ba zan ban muku shi ba. Don na marayu ne. Saboda haka ba zan ban muku ba. Sai shi wannan mutumin da sarkin yaƙi ya turo tare da shi, sai ya gaya masa gaskiya, ce to gaskiya wannan wurin tun da dai ba naka na ba, ka je ka siyar da shi, to kawai ka je ka cire shi.
Mun ka an ka wake magana daga wannan gurin. Land and Housing suka ba shi notice cewa ya cire. Kawai sai zo ya shahe wannan rubutun da Land and Housing aka yi, sai aza gina. Ya kai ga linta.
Malam Isa Dillali shine wanda ita Zainab ta sayi wannan fili a wajensa, kuma shine Malam Riba ya bayyana cewa ya yi walawala wajen sayar mata da fili a kan fili. Shi ma ya bayyana masaniyarsa kan wannan lamari.
Ta Zainab ni sai mata wurin. Bayan na sai san mata wurin, sai shi Malam Riba sai ya zo ya ce kusan wajen ƙafa 5 cikin wuri ne yake. Ya zo ya samu ni ciya wannan wurin ba naka na ba. Shekara guda yanzu. Ya je Land House ya yi magana, suka zo, darakta ya zamna da ni, ya ce min an kai ce Allah ya sa wanga abu ba wani abu na ba. Ni ce a'a. Cewar da ya nashi na kuskure na. Ya ce Allah su wasu san ma irin wannan wurin na ba da bala da ba su ma shiga wurin. Ce Allah mu je mu zauna a yi sulhu. Ni ce ni duk hukuncin da sun ka yanke ban so rage masu yanke duk hukuncin da za su yanke. Mun ka taho tare da waɗanda Mallam Riba ya haɗa mu da su, muka gangaro mun ka taho a zauna a yi magana. Ni ce musu yanzu a za a yi je da darakta ce. Sai suka ce a'a, yanzu in bari su kira ni. Ce to ku ban lambar wayar ku. Sai suka ce a'a, duk wata magana yanzu in bari su za su bi ni. Ina nan kwana ɗaya kwana biyu babu wani labari. Ko mu koma can wurin darakta. Darakta ya ce min in bari zai yi magana da shi.
Ka san sunan daraktan?
Wallahi na mance suna. Awo, akwai wani darakta wanda aka ce ma Mai Rago.
Mai Rago, a ina yake aiki shi?
Nan Land House yake.
Land and Housing.
Awo. Ah, bayan na dawo na hukum koma, sai shi daraktan sai hukuma haɗa ni da wani Abdullahi. Abdullahi ya yi ta kira ne, ya ta kiran waya ta bai samu, yana Kaduna. Aka ce in bari ya dawo. Kwana ɗaya kwana biyu da in zo Land House, kwana ɗaya kwana biyu sai in zo Land House. Ni dai abin yawa, ni ce ma darakta ce, ni ce to Allah mi Allah duba ka. Saboda ba Allah yana ganin yana da sutura, yana da ƙarfi, yana so ya ci zarafi na. Ni dai duk lalura ta cin zarafi ban son ta. Game da ɓoye Allah ga. Marayu dai gare ta. Sai ce min babu laifi, ta kaɗai sai mun biɗe ka. Shekara guda sai jiya sai ya kiran waya.
Wane na?
Shi wanga Riba. Ya ce alo Isa, kana ina? Ni ce to gani na wala na ta zani na cira. Sai ce min nesa haki? Ni ce a mallam, ko nesa nake a yanka kiran dole in dawo. Sai ce min in toga wasu baƙi da Allah suna nema na. Ina tuwa sai suka to min da wata takarda. Da shi da wani ban san shi ba, sai suka ce in sa hannu. Ce a ni kan ba a sa takarda don ban san ku ba. In na san ku sannan an shi takarda, amma ban san ku ba ina an sa takarda. Ya ce min shi daga Lion House yake. Ce to gaskiya ban san ka ba. Bara na ya ta zuwa can ban gane ka ba, kaga babu da za a yi in so can. Sai ce min to bai da matsala. Ni ce amma mu tai can office. Sai ce min a'a, bai zuwa office.
Wani ofis can kiwa da?
Can Lion House din. Ce tunda hukunci can kuma tai. Sai ce min a'a, bai zuwa can. Ce to shikenan. Ni buga maki na daren ne can.
Lion House.
Awo, ina zuwa darakta bai nan, sai ni daga waya ni kire darakta. Sai darakta ce min to wallahi Isa bani nan. Ni ce to kaji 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 wasu mutane in wanga me yake suna in gashi Riba. Ya tafi da wani mutum da fesin ka ya kai min takardar cewa in sa hannu. Na ce to ni ban sa hannu. Ya ce min awo, yana da wannan masaniya, za a yi inviting ɗina, to Allah ai amshi takardar. Ni ce a ranka daɗe ba an sa takarda. Ce amsa ɗaya babu laihi. Ni ce to ni amana Allah na baka, duk wanda kace haka zan yi. Na sa hannu, sai suka riƙe wata takarda suka ban wata. Sai suka ce wai a dama da ni diba takardar sai na ga wai a dama sati 2 suka ba su a cire wuri a ba su wurin su. Sai ce to ana magana waccan mareniya ta wagga mata hi su zama mareniya don ba ta da uwa ba ta da uba, sannan ga marayu gare ta guda uku. In ce babu laifi. Sai yau suka ce min sai yau in dawo ƙarfe 9. Ƙarfe 9 na tafi. Ƙarfe 8:40 ina bakin ofis. Sai da 9 ta buge cif sannan na kwankwasa ofis ɗine wani ni kire shi, ce yana wani taro, bari in sun haƙari za su kire ni. Ni koma dawowa, ni zamna, ya ce kamar ƙarfe nawa? Ce min ƙarfe 2. Ni zamna nan ina jira sai da 2 ta yi. Da a kahin 2 ni kire, ni ce ina da wani ɗaura aure. Ya ce a'a, to duk ɗaura auren da a garin sai dai ya hankuri, ƙarfe 2 ɗin nan za su bi ɗan. Ni ce to babu laifi. Ƙarfe 2 na dawo. Bayan na dawo ƙarfe 2 ni koma ƙwanƙwasa, sai ce min ƙarfe 2 da rabi. Sai ce min to akwai wani wanda zai haɗa ni da shi nan ƙasa. Ni zo ni zamna, ya kire wani, ya kire wani, ya cire su uku an ka haɗu, gani ni an na huɗu. Ya ce yanzu me a abin in haɗa yadda ake ciki. Ni faɗa mai da farko har wanga Abdullahi ne darakta shi ma ya zo ne, ya ce lalle ya ga wurin shekara guda yanzu ya manci. Ni ce ni ban da zarafin da zan jayayya da shi, shi ni in yi.
Tuni dai 'yan gwagwarmaya da masu fafutuka suka soma tsokaci kan wannan lamari.
Har ma fitaccen lauyan nan ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin al'umma a Sokoto, Barista Abdulrahman Muhammad Jariri, ya yi kira da babbar murya ga hukumar Hisba kan ta tabbatar an gudanar da bincike na adalci a kan lamarin. Ya ce al'umma na kyautata wa Hisba zato, ba a fatan samun wani abu na tasgaro daga gare ta. Lauyan ya kuma jaddada cewa batun ƙwace gida, fitar da mutum ko kuma rushewa, in har ta tabbata, to ba hurumi ne na hukumar Hisba ba a doka. Da kafar ku ta Arewa Update, Madina Shehu Hausawa.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.